Wane, a kawo zancen wannan, in an gama a ɗauko na wancan, idan wani ya zo ya wuce a bar na wancan a ɗauko nasa, duk babu alkhairi a ciki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada kafaratul masjid a majlis, cewa kafaran wurin zama idan ka zauna, idan da aka tashi ga addu'an da ake so ka yi. Saboda me? Saboda gudun irin wayannan abubuwa. Idan ka ɗan yi wasu abubuwa wayanda ba masu zurfi irin wayancan ba, ka ɗan karanta wannan addu'a, insha Allah Allah subhanahu wataala sai ya sa mene ya zama na ka kubuta. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sahabbai zama a bakin hanya, ya hana su zama a kan hanya wurin da jama'a suke yawan wucewa kai kawo. Suka ce, to ba mu da wani wurin zaman da mu zauna in ba nan ba. Sai ce, to idan har ya zama babu makawa sai haka din, to ku ba mu hanya haƙƙinta. Sai suka ce, menene haƙƙin hanya? Sai ce, rufe ido. Kana zaune sai ka hango wani abin da zai wuce wanda bai kamata ka kalle shi sosai ba, sai ka kau da kai. Ko ka hango wani abu wanda kallonsa zai cutar da kai ko cutar da wanda za ka kalla, sai ka sunkuyar da kai. Sannan idan ka ga abin da zai cutar da wani akan hanya din kuma, nan ma wajibi ne ka yi ƙoƙarin mene, ka yi ƙoƙarin ɗaga shi akan hanya din. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa bai cewa abin da ya kamata su yi kenan lokacin da idan ya zama ba makawa sai ka zauna akan hanya ko ka zauna a gefen hanya yanda mutane suke wucewa, tunda wannan zama ɗin yakan zamana ana kai kawo wajen shiga haƙƙoƙin jama'a, ai ta taɗin jama'a na gaira ba dalili. Yanzu abin ma ya bar wannan wuri na bakin kasuwa, a'a, yanzu har da wurin da za a je a zauna da suna ana zaune ana karɓan gaisuwa, an yi rasuwa, an yi mutuwa, sai ka ga ana can gefe. Madadin a zauna a yi jimamin me yake faruwa, abin da ya faru ana ta jimamin sa, a'a, sai a buɗe wani sabon babi na mi na taɗi, imma na siyasa, imma na gulmace-gulmacen, duk ana aikatawa a wurin. Shi yasa dama shari'a ba ta yadda ma da irin wannan zaman ba. Wanda aka yadda ya zauna shine wanda shi abin ta shafa kawai. Shi wanda ta shafa ne aka ce ya zauna saboda kar wani ya zo masa gaisuwa baya nan. Amma ga an ɗauko tanti, an sa rumfa, an yi abin nan, an yi waye, an yi waye nan, duka wannan shari'a ba ta yarda da yin wannan abubuwa ɗin ba sam. Shi yasa da aka samu da dama wasu idan Allah subhanahu wataala ya ba su daman yin wasici kafin karɓar rayuwarsu, sukan ce ba su yarda musu irin wannan zaman ba. Saboda me? Saboda sun san irin wannan zaman babu alkhairi a ciki. Madadin ka a yi addu'a wa mamaci, a'a, sai da a kama gulmace gulmace ko taɗin siyasa da dai sauransu. Da ka je gaida mutum ma, ga ka nan gashi kana gaishe shi, amma hankalinsa yana ina? Yana wajen wani taɗi na daban. To duka ba a son irin waɗannan abubuwa ɗin. Musamman shi liman ba a so idan an samu wuri irin wannan a ci gaba da mene da ambatonsa ana gulmansa a wannan wurare, ba kyau. Mala ya ce, bal in zakarahu, a'a, idan da ambaci liman ko da a wurin zaman ne, fa yuzkaru bil khair, a ambace shi da alkhairi, a kira shi idan da a faɗa alkhairi ne a kansa, ai magana a kansa. In ba alkhairi za a faɗa ba, to me ya kamata a yi? A yi shiru. Yud'a lahu, a masa addu'a na alkhairi, kar a masa addu'a na banza ko kuma neman.